Bismillahir Rahmanir Rahim. Sumaya Majnun. Babi na 80. Wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Haka suka ƙarasa fitowa daga cikin airport ɗin suna manne da juna har zuwa wajen wata mota ash colour. Direban motar ya buɗe musu marafan motar. Wannan ya sa ko da suka ƙaraso gidan baya suka shiga, sannan ya ja suka yi gaba. Tafiya suka fara yi akan wasu irin titunan da za ta ce ba ta taɓa ganin irinsu ba. Majid kuwa da laptop ɗinsa ke kan cinyarsa, ɗan jingina yi da ita, yana aikinsa saboda a yanzu ko da yaushe busy yake. Tafiya suka yi mai ɗan tsawo kafin suka iso wani waje mai matuƙar kyawun gaske, wanda ke ɗauke da building kala-kala, haɗi da abubuwan burgewa, waje mai tsananin kyawun da shi kaɗansa ma za a iya cewa wata duniya ce ta musamman da ke cikin Dohan. A daidai gaban wani gini mai tsawo da kyau motar ta faka, wanda hakan ya sa Majid ɗin buɗe murfin motar. Yana riƙe da hannun Sumayan suka fito. Magana ta ga sun yi da direban da ya kawo su, sai dai bata ji me suka ce ba, saboda gaba ɗaya hankalinta yana kan gine-ginen da ke wajen ne, da kuma Larabawan da ke ta kai kawo a wasu sashi na daban, kowa da abin da yake yi. "I'm tired, mu je," ya faɗa yana mai kama hannunta kai tsaye. Suka nufi wani sashi da ke cikin haɗaɗɗen ginin da ba za a kira sa da suna hotel ba. Ko da suka zo ƙofar shiga, wani card ta ga ya sa a jikin wani abu da ke jikin ƙofar. Take sai ga ƙofar ta buɗe. Yana riƙe da hannunta suka kutsa kansu a ciki, tare da hawa elevator da zai kai su inda za su je, wato hawa na uku, inda direban da ya kawo su yake jiye musu da trolley bag ɗinsu. Suna isowa kuwa elevator ya dire su. Still Majid ɗin na riƙe da hannunta suka nufi ɓangaren damansu. A jikin wata ƙofa ta zallar gilas suka tsaya. Hannunsa ya sa tare da jawo Sumayan, ita ma ya ɗaura nata hannun a inda ya ijiye nasa. Shiru suka yi tsawon minti 1 kafin ƙofar ta yi scanning na hannun nasu, tare da ɗaukar hoton fingerprint ɗinsu. Suna tsaye a hankali kuma sai ga ƙofar ta soma ƙoƙarin buɗewa. Al'amarin da ya sa Sumaya mamaki kenan, domin har suka shige bata daina mamakin hakan ba. A tunaninsu shigarsu zai sa ta ga wani falo, sai kuma ta ga saɓanin hakan, domin ko da suka shiga sai da suka sake buɗe wata ƙofar kafin suka samu kansu cikin wani haɗaɗɗen falo, wanda ƙasansa yake ɗauke da classic pan glass, domin idan kana tsaye a ƙasa kana iya hango abin da ke ƙasanka. Suna shiga ijiye musu trolley ɗin nasu da ya karɓa daga hannun direban, tare da soma rage kayan jikinsa, wanda ganin hakan ya sa Sumayan matsowa kusa da shi. "Mi amor, a nan za mu zauna?" Ta tambaya tana mai karewa ɗakin kallo, don komai da ke cikinsa kamar ƙera su aka yi, ba wai ginawa ba. Ko ta ina yalƙi yake yi kamar tangaran. "Eh, ko bai yi ba?" Ya amsa mata a daidai lokacin da ya zare rigar jikinsa. Kafin ta kai ga bashi amsa ya jawo ta jikinsa tare da nufar hanyar bathroom da ita. Ko da suka shiga, shi da kansa ya rage mata kayan jikinta, a tare suka yi wanka. Sai dai tun kafin su kammala Majid ɗin duk ya bi ya sauya mata yanayinta. Har suka fito a wankan ko bai daina manne ta ba, musamman ma yanzu da ya ɗaura bakinsa akan naked skin ɗinta. Cikin wani irin salo yake yawo da harshensa akan fatarta. Wani irin numfashi ta soma fitarwa saboda yadda yake goga harshen nasa a jikin ya sa tsigar jikinta mimmiƙewa. A hankali ta soma ƙoƙarin jan jikinta baya, amma sai ya riƙo ta ƙam tare da manna ta a bango. A natse ya haɗa bakinsu waje ɗaya tare da kamo harshen ta ya fara tsotsa. Saboda jin yadda ya ɗauki wani salo na musamman da ya hargitsa natsuwar brain ɗinta, ko da yaushe hakan yi mata hakan, amma sam ta kasa sabawa, kamar yadda ta kasa iya jurewa abin. Jinsa take ya hau kwanyar kanta, tare da wani yanayi da ya sa ba za ta iya fassara daɗin abin take ji ba ko akasin hakan. Tambayar ta a kullum shine ta yaya za ta iya jurewa salon soyayyarsa. Sai da suka gama faranta ran juna kafin suka yi shirinsu suka kwanta. A haka har suka share kwana 3. Bayan kwana 3, alhamdulillahi, yau kwanansu 3 a cikin ƙasar ta Qatar, kuma a cikin kowanne kwanaki ukun nan kullum sai sun fita zaga gari, domin yau ba su zauna a gida ba, saboda ko yanzu daga Burj Doha Tower suka dawo. A cikin kwanakinsu na biyar ne kuma Majid ɗin ya nema mata gurbin karatu a Lusail University Qatar, inda washe gari shi da kansa ya shirya mata duk wani abin da za ta buƙata na zuwa makarantar, bayan ya damƙa mata key ɗin sabuwar mota wacce ya saya mata, duk da cewa bata iya motar ba, amma ta yi farin ciki ƙwarai, domin a ranar ya shiga koya mata motar. Washe gari kuma da kansa ya kai ta sabuwar university ɗin, sai dai kasancewar yana da tafiyar da zai yi zuwa USA ya sa yana barin makarantar ya wuce airport.
Tabbas Hausawa sun yi gaskiyar cewar a kwana a tashi asarar mai rai. Domin yau gashi da zuwansu har sun cika wata guda, inda Sumaya ta mai da hankalinta sosai wajen karatunta. Duk da cewar tsananin soyayyar da Majid ɗin ke nuna mata na mantar da ita wasu abubuwan, amma ta dage ƙwarai wajen ganin karatunta na medicine ya tafi daidai. Musamman a lokacin da baya kusa da ita, takan yi karatu tuƙuru. Kasancewar baya cika sati ba tare da ya tafi ya zuwa wasu ƙasashen daban-daban ba. Duk da cewa yana iya ƙoƙarinsa wajen kasancewa da ita. A ɓangaren Nur da su Baffa da Innama suna waya time to time. Domin Nur ita ma bata Najeriya, tana can Cyprus karatu. Haka kuma Majid ɗin ya yi mata alƙawarin wata rana za su je Somalia domin ta kai ziyara ga tsirarrun 'yan uwanta da ke can. Haka ma Biloniya Dawud suna waya duk bayan kwana 2, domin shi ma ya bar Najeriya. Sai dai a wayar da suka yi yau ne yake sanar da ita rasuwar Sultan, wanda ya yi suiciding bayan ya yi wa kansa wata allurar da ke fitar da hayyaci, wanda kuma ya tabbatar da cewa idan ta fi ƙarfin jininka tana kisa. Gashi kuma dama ba isasshen lafiyar yake da shi ba, shi yasa allurar ta yi tasiri wajen halaka sa. Tabbas ta ji babu daɗi tare da alhinin abin, amma Majid kam ko a jikinsa, duk da cewa yana jin abin da abban nasa ke faɗa, bai nuna ainihinsa ba, domin ya san duk abin da mutum ya shuka shi yake girba. Har ma dai Lady Colton da ke can gidan mahaukata tana karɓar magunguna, saboda haukan nata sai dai neman sauƙi daga Allah. Ko da yaushe abu gaba-gaba yake yi, kasancewar duk maganin da aka bata baya aiki. Yayin da su Dr. Muhammad kuwa mutuwar Sultan ta ƙara girgiza su, tare da jefa su cikin hayyacinsu da nadama. Sai dai nadamar su ba za ta amfana musu komai ba, saboda sun san zaman gidan yari ya zama tilas a gare su. Haƙiƙa lallai ne duk wanda ya cuci wani zai ga sakamakon hakan a ƙwaryar cin tuwonsa. The next day, yau ta tashi ta samu kanta a cikin wani baƙon yanayi, amma sai dai sanin lokacin period ɗinta ya zo ya sa bata damu ba, kuma hutun da suka samu a school ɗin ya sa ta zauna a gida, kasancewar Majid ɗin jiya ya dawo daga Germany, don a duk tsawon lokacin da suka ɗauka sai a yanzu ya ziyarci Dr. Muhfas. Tun da ya dawo kuwa yake tare da ita, kwata-kwata ya kasa barinta, tun dawowarsa yake abu ɗaya, a 'yan kwanakin ta lura kwata-kwata baya gajiya da ita. Lallai ne a cikin wannan duniyar nasu su biyu rayuwa suke yi mai matuƙar daɗi, ɗauki da kuma marmarin juna a koda yaushe. Komai ya canza musu, sun zama abu ɗaya kuma taurari, ta yanda ba sa jin ɗayansu zai iya rayuwa idan babu ɗaya.
Bayan sati ɗaya, sassanyar iska mai daɗi da ke yawo a ko'ina ne ke ratsa kyawawan ruhin da ke zaune a cikin haɗaɗɗen ɗakin nasu. Zaune suke a jikin juna, inda Sumayyan ke zaune daga ita sai T-shirt ɗinsa da ke jikinta. Tana kallon gabas bayan ta tanƙwashe ƙafafuwanta, yayin da shi kuwa yake zaune a bayanta, babu ko riga, ya ware ƙafafuwansa. Duka hakan ya sa ta zamana tana tsakiyarsa, yayin da hannayensa kuwa ke kan lafaffar cikinta. Sai dai gaba ɗayansu idanuwansu na kan wani babban bed da ke bayan building ɗin. Sake riƙo ta Majid ɗin ya yi tare da shaƙar daddaɗan ƙamshin turarenta. A hankali cikin murya mai kama da raɗa ya ce, "Na ƙosa na ga yaronmu, na ƙosa na ga bebin da ke cikinki. Ina son kasancewa da shi, ina son jin ɗuminsa a cikin ƙirjina." Idanuwanta ta lumshe tare da sake gyara zamanta a cikin ƙirjinsa. A hankali cikin irin sigar da yi mata magana ta ce, "Na ƙosa in ci gaba da jin ka a jikina mai Amar. Ba na son abin da zai sa na yi nesa daga gare ka. Ina son kasancewa da kai a koda yaushe, kuma ni ma ina so na ga ɗan da za mu haifa, sai dai ina jin tsoro, saboda ina fargabar kada cikina ya fito ya yi ƙatoto na kasa zuwa makaranta." Ta kare maganar cikin yanayin shagwaɓa. A hankali shi kuma ya ce, "Cikinki ba zai yi ƙatoto ba kin ji, za ki haifa min yaro mai kama da ke. Ina son komai ya zama irin naki har da yawan shagwaɓa ma." Ya faɗa yana mai jan hancinta tare da hura mata ɗumin numfashinsa. "Mm, ni na fi son ya yi kama da kai, saboda ka fi ni kyau. Ina son ya zamo irin ka saboda kai na musamman ne. Ina son ka Amar, ina matuƙar son ka. Hakan ya sa ba na son labarinmu ya zo ƙarshe ba tare da na ajiye irin ka ba." Ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya sauke tare da sunkuyo da kansa ya tallabo haɓarta. "Ina son ki sosai Princess. Saboda haka wannan labarin kammalalle ne, amma sai dai ba shi da ƙarshe. Za mu rayu a tare, kamar yadda zukatanmu suke. Za mu rayu a inuwa ɗaya, muna mai ci gaba da ƙaunar juna. Za mu rayu kuma mu kasance a kodayaushe muna masu fuskantar wannan yanayin a waje mai ban sha'awa, muna kallon ruwa da tsuntsaye. Babu wani abu da zai raba wannan ƙaunar har abada. Insha Allah." Ta faɗa tana mai juyowa gare su suka yi hugging ɗin juna, tare da lumshe kyawawan idanuwansu, suna sauraron bugun zuciyar da ta kasance mahaɗin ƙaddararsu.
To, sai na huta ni ma na sakan 2 kafin in yi muku jawabin ƙarshe.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Sumaya Majnun. Kai, inna lillahi, littafi feji 80, minti 20 20. Allah dai ya sa mu cika da imani, kuskuren da ke ciki Allah ya sa Allah ya yafe mana ai, darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Fi sabilillahi, ni waɗannan mahaukatan kuɗin in ba a sama wani abu ba an gama da ni. An gama da ni, ni da na zauna na taƙarƙare, na dinga yagewa ina kwararo muku wannan uban zunzurutun kuɗi da manyan gidaje ga ƙasashe ana ta zagayawa fi sabilillahi. Kuɗi kamar ba nema ake yi ba. Sun je sun maƙale inda ba a son su. Shi yasa mutanen Nobel daban suke, daban suke. To, sai mun haɗu da ku a wani sabon littafin insha Allahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, Fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB, cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima? To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shape ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da Mai Gida Welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi? Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace? Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure? Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita? Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, Idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.